Ka zama cikakken ko kuma ƙwararren actor, dole ya zama cewa kowane role aka ɗaura ka akai za ka iya kai. Sunana Nuruddin Muhammad Usman, wanda a masana'antar shirin fina-finai na Hausa da na Turanci an fi sani na da Nura MC Khan. Ni haifaffen jihar Kaduna ne, a nan aka haife ni, a nan na girma, a nan nake da iyalai da sauransu. Na yi makaranta primary school a Kaduna, wato St. Augustine LEA Primary School, ana ce mata St. Augustine. Bacin na gama, na tafi Dayar Gasa inda na yi JSS 1 to 3. Daga nan na wuce Government College Kaduna, inda a nan na kammala WAEC ɗina. Bayan na gama, na dawo na zo Poly, na yi diploma accounting and auditing. Daga nan kuma sai na samu aiki da gwamnati a ɓangaren lafiya. So tun da ɓangaren lafiya wani ɓangare ne na musamman wanda dole sai ka karanta, daga nan sai na switching na koma na karanci abin da ya shafi ɓangaren lafiya, wanda kuma har ya zuwa yanzu haka ina aiki a asibiti a matsayin ma'aikacin lafiya, sannan kuma ina ci gaba da karatuna a Open University. Eto, alhamdulillah, yanda na tsinci kaina a sana'ar fim gaskiya tun lokacin ina ƙarami. Idan na kalla Indian film, most of the time a unguwarmu za ka ga za mu fito, akwai wani kango uncompleted building wanda za mu shiga mu dinga rehearsal ɗin duk abin da muka ga an yi, mu ma za mu dinga kwaikwayo muna yi. Daga nan na fara developing interest. Kwatsam kawai sai na ga ana Hausa film. Wataran ni ma na fara sa ra'ayin ta yaya zan fara. Daga nan kawai aka yi mun kwatancen akwai wani kamfani, shi ma na registration ba dai wani labari. Daga nan na tsallaka Lerawa Film Production. So da na je Lerawa Film Production, a nan ne na fara haɗuwa da wani ina ce mai Yaya Bash, kuma I always respect him saboda shi ne na farko da ya fara sani a fim. Bayan mun haɗu da shi, na faɗan mai irin yanda nake ta kaiwa da komowa, ya ce in Allah ya yarda zai sani a fim ɗin shi. Kuma a lokacin kusan mu bakwai ne aka yi casting waɗanda ba mu taɓa shiga fim ba. That was the first time da muka shiga fim. A ciki kuma sai ya zama irin ni ne na fi ba da abin da ake so. Gaskiya ba zan iya tunawa ba, sai dai kawai wasu jigajigan fina-finai waɗanda na taka rawan gani a cikinsu, so zan iya tuna su. Kamar dai irin su Sai Wata Rana a wancan lokacin, su Adamsi, su Gidan Zango, ga su nan dai a wancan ƙarnin kenan. Yanzu kuma a cikin fina-finan da muka taka rawa shine irin su Kwana 90 wanda ake mun laƙabi da Jingaɓe, akwai kuma su Alaƙa, akwai su irin su Albishir, akwai Gidan Zango, akwai Matsalar Ƙauna. Ga su nan dai suna ciki. Sai kuma a ɓangaren Turanci, fim ɗin da na fara da shi shine The Takers. Daga nan na zo na yi Paper Boat, na zo na yi Underbelly, na yi Herdsmen. Eh to, mutane suna gani na a zahiri ina da bambanci da yadda suke gani na a fim. Yawanci ina fitowa a role, villain role, irin mugunta, mugunta, mugunta haka. So sai suna ɗauka haka nake. So daga baya da na fara gani, ba zan manta ba, Allah ya saka ma Ali Nuhu da alheri, ya ce, "MC, zan canza ma character." So in ka duba role da na playing a Alaƙa, yana ɗaya daga cikin irin character da ya canza mun. To tun da ya canza mun wannan character kuma, most of the time yanzu za ka ga in zan fito, za ka gani saurayi magidanci, saurayi magidanci mai mata, irin wannan abubuwa makamanta haka. Sai mutane kuma suka zo, "Oh, so dama actor zai iya caccanzawa daga wannan zuwa nan, daga nan zuwa nan." Ya ce ƙwarai da gaske, ai shi ka zama cikakken ko kuma ƙwararren actor dole ya zama cewa kowane role aka ɗaura ka akai za ka iya kai. Ƙasa Ɗaya na je wanda na sauka a ƙasan muka yi aiki shine South Africa. Abu biyu suna faranta min rai. Na farko, duk sanda na tashi na je gurin mahaifiyata na gaishe ta, ta samun albarka. Ban taɓa fita cikin gidanmu ba, ba tare da mahaifiyata ta samun albarka ba. Secondly, idan na tashi zan fita, da zaran na shirya ina fitowa yarana za su fito, "Daddy, sai ka dawo, Allah ya tsare." So ka ga waƴannan abubuwan su ne suke burge ni. Ina jin daɗi. Ɗan wake sai taliya. Babban burina shine in rayu da 'ya'yana, mata in aurar da su, mazan ma in aurar da su, in ga jikokina. Ina so Allah ya ci gaba da hore mun, ya buɗa mun, ya zama cewan abin da zan ci ko zan yi kyauta da shi, na fi ƙarfin shi. Shawara na ita ce na farko dai a dage da karatu. A dage matasa, a dage da karatu. Because idan har kana so ka zama kamar ni ko ka fi ni, to dole sai ka yi karatu, dole sai ka kasance mai haƙuri, dole sai ka kasance mai biyayya.